A labaranmu na yau za mu ji yadda ƙasashen AES suka ƙaddamar da banki na ƙasashen AES da kuma adadin kuɗaɗen da aka zuba a matsayin hannun jari a hukumance. Kuma za mu ga yadda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar General Rami Abdulrahman Tchiani ya iso hilin taro na Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai domin halartar wani babban shiri na tunkarar sabuwar shekarar 2026 da ƙasar take yi a matakin shari'a da kuma inganta abubuwa na musamman a cikin ƙasar. Da dai wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a kan ƙasar mu jamhuriyar Nijar da ƙasashen mu na AES a tashar mu ta Zandar TV Bentcat. Kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, idan wannan shine zuwan ka na farko tashar Zandar TV Bentcat, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da mu da ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku labarai masu muhimmanci akan ƙasashen mu da ma ƙasashe maƙota. Za mu fara da rahoton ministoci na kuɗaɗe na ƙasashen AES sun halarci birnin Bamako a ranar jiya Alhamis, inda suka gudanar da kuma rantaba hannu akan yarjejeniya na fara aiki ko ƙaddamarwa a hukumance babban kamfani ko ma'aikata ko in ce banki na ƙasashen na AES wanda zai fara aiki domin ci gaba da gina ƙasashen gabaki ɗaya. A wata sanarwa ta musamman da aka bayyana a kafofin yada labarai na ƙasashen guda uku, an bayyana cewa ministocin sun kaddamar a hukumance da kuma rantaba hannu akan cewa sabon banki na ƙasashen AES wanda zai fara aiki da zunzurutun kuɗi kimanin miliyar 500. Wannan shine a matakin farko domin ci gaba da inganta ƙasashen da kuma samar da abubuwan dogaro ga al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi a cikin ƙasashen. Wanda bankin zai fara aiki bayan kammala taron ƙasashen da aka yi a hukumar da za a yi a ƙasar ta Mali ko a Bamako a hukumance a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Wane yana tabbatar da cewa ƙasashen a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale wajen ganin cewa sun gina ƙasashen. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen a halin yanzu sun maido hankalin su kacokam wajen ganin abin da za su yi domin su ga sun kawo sababbin abubuwa wanda za su taimaki al'umma masu ƙaramin ƙarfi da ma 'yan kasuwa ko kuma masu ƙananan jari a cikin ƙasashen. Wannan zai taimaka, zai kuma kawo ci gaba wajen al'ummar ƙasashen da kuma rage dogaro da wasu kuɗaɗe ko na buƙatu ga ƙasashen waje. Kuma wannan zai nuni da cewa ƙasashen a shirye suke su kawo duk matakan da ya kamata. Shugaban gwamnati ko shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, General Assimi Goita, shine ya jagoranci ƙaddamar da wannan yarjejeniya a ofishin shi a Bamako, a ƙarƙashin jagorancin ministocin shi da kuma wasu ma'aikatu na ofishin shi daban-daban a ranar Alhamis. Kuma an gudanar da wannan abin cikin sauƙi. Kamar yadda suka bayyana ma manema labarai, ministoci na kuɗi na ƙasashen na AES sun bayyana cewa wannan babban mataki ne kuma yunƙuri ne mai muhimmanci. Yana nuni a hili kan cewa ƙasashen a halin yanzu suna wani mataki abin a yaba musu, musamman ma yadda ministocin suka dukufa wajen lalubo hanyoyin da za a yi a ga an ƙaddamar da wannan abin cikin gaggawa. Hakan kuma ta sa suka hamzarta ɗaukar kowane irin matakai da kuma bayyana ma duniya kan cewa bankin zai fara aiki nan da kimanin mako ɗaya zuwa kwana 10. Kenan wannan abu an tabbatar da shi, ko kuma abu mu ce ya kawo matakin da duk wasu al'umma suke buƙatar gani ya kawo. Kamar yadda aka bayyana, cibiya ko hedikwatar bankin za ta kasance a Bamako, yayin da zai zamanto yana da reshina a Niamey da kuma Ouagadougou. Wanne yana nuni da cewa ƙasashen guda uku sun kai mataki na musamman kuma za su ci gaba da faɗaɗa da kuma ƙara hannun jari a cikin bankunan domin ci gaba da amfanuwa na al'ummomin ƙasashen. Zaman ya kumshi ma'aikata da dama na ƙasashen na AES, musamman ma ma'aikatu wanda suke da alaƙa da ɓangaren kuɗi, wanda kowa ya nuna albarkacin bakin shi ko kowa ya nuna ƙwarewar shi a wajen tabbatar da wannan muhimmin aiki ga ci gaban ƙasashen uku. Ma'aikatu na kuɗi da kuma masana akan harkokin tattalin arziki su ne suka ba da shawara ta musamman wajen gaugauta ganin cewa an yi wannan abu. Kuma an tabbatar da cewa masu hannu da shuni da masu ƙoƙarin zuba hannun jari a cikin ƙasashen na yankin Sahel za su taka rawar a zo a gani wajen bunƙasa ƙasashen da zuba hannun jari a cikin bankin. Kuma wannan shine babban dalilin da ya sanya aka mayar da hankali wajen ƙaddamar da shi cikin gaggawa. Inda masana suke hasashen cewa nan da shekara 1.5 zuwa shekara 2 ƙasashen na AES zai kasance sun daina dogaro da kowace bankuna na wajen ƙasashen. Za su mai da hankalin su kacokam wajen ci gaba da zuba hannun jari da kuma ɗaukar bashi ko kuma yin wasu abubuwa da suke da alaƙa da kuɗi ta wannan banki na Federation du Sahel. Alhamdulillahi, buƙata ta biya. Wannan shine ake cewa kwalliya tana ci gaba da biya ko kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Wato wannan abu ko in ce wannan mataki yana nuni da cewa ƙasashen suna da duk hanyoyi ko kuma ƙwararrun masana da ma'aikata ta fanni daban-daban wajen lalubo duk hanyoyi da zai sanya ƙasashen su fita daga cikin kowace irin ƙangi ko kuma irin yanayi na ƙaramci ko kuma dogaro da wasu ƙasashe.
Musamman idan muka yi diba yadda aka kaddamar da wannan babban bankin a ƙasashen yankin Sahel. Muna fata al'umma masu hannu da shuni da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya za su ba da goyon baya 100% wajen ganin cewa an kai wannan bankin babban mataki, matakin da duk ƙasashen duniya za su sha mamaki. Idan muka dawo Yamai, babban birnin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya halarci babban taro ko kuma zama na musamman da aka yi a Mahatma Gandhi, babban hilin dandalin taro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin halartar wani shiri na musamman na kawo sababbin tsare-tsare da gyaran huska da kuma kawo canje-canje a fannin shari'a. Da sanyin safiya a Yamai, shugaban ya samu halartar wannan babban taro, inda da zuwan shi aka tada tuta ko kuma taken ƙasa kamar haka. Jim kaɗan bayan sauraron taken ƙasa, shugaban ya zauna inda malam ko kuma kamar yadda muka saba a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, duk lokacin da ake ƙaddamar da wani muhimmin abu ake buɗe taro da kuma rihe shi da addu'a. Kamar yadda kuke gani, liman ko kuma sheik shine ya jagoranci buɗe taron da kalmomi wato tsarkakakku, sunayen Allah da roƙon Allah ya kare ƙasar mu, ya kawo mana ci gaba da abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ƙasar mu, domin mu ga ƙasar mu ta kai matakin da muke gurin mu ga ta kai, inda kai addu'o'i da sunan Allah da kuma roƙon Allah akan ya kawo mana ci gaba ga ƙasashen mu. Ba don komai ba, domin mu a matsayin mu na musulmai mun yarda da cewa Allah yake yin komai.
ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويا بديع السماوات والأرض، غياث المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين، ويا إله العالمين، منك نطلب حاجاتنا وأنت أعلم بها، فاقضها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام، يا هادي يا نور يا مبين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أوطاننا، اللهم من أرادنا بشر فسلط عليه سيفك بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Monsieur le Premier ministre.
Shugaban ƙasar Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya fara kira da lale marhaban da zuwa da kuma barka da zuwa na wasu mambobi na cikin gwamnati, inda ya fara amfani da damar wajen kiran shugaban gwamnati, Premier Minister, ministan tattali da kuɗi Ali Lamine Mohamed Zeine da kuma wasu mambobi na gwamnati kamar shugaba na wannan tawaga na wato refondation da kuma shugaba na Cour d'État ko kuma shugaban gina ƙasa. A wannan mataki da muke ciki na refondation en cours ko kuma mu ce ginin ƙasa yana tafiya. Shugaban ya shirya wannan taro ne na musamman domin tunkarar shekara 2026 da kuma fuskantar irin ƙalubale daban-daban wajen ganin an inganta ɓangare na shari'a da kuma yin bayanai masu muhimmanci akan shugabanni na shari'a ko kuma ministan shari'a wato Dauda. Wannan yana nuni da cewa shugaban yana shirye da bin duk wasu hanyoyi da ya kamata domin a ga an inganta shari'a. Shugaban ya bayyana cewa ginin ƙasa ya zama dole a ba da ƙarfi ta fannin yin adalci. Adalci kuma wanda yake nuni da cewa kowa ya zamanto adali a fannin shi. Wani yana daga cikin hikimomin da shugaban zai yi amfani da su wajen ganin ya ƙarfafa fannin shari'a, domin yana da matuƙar muhimmanci yin adalci wajen ganin cewa ƙasa ta fuskanci ko kotuna na ƙasa suna hukunci bisa adalci da kuma yin abubuwan da ya kamata ba tare da diba mataki ko matsayi ba. Shugaban dai ya kira ga duk wasu mahalarta taron, inda ya musu sannu da zuwa kamar yadda muka ji a cikin farkon bidiyo, inda ya amfani da wannan damar wajen jan hankali da kuma kiraye-kiraye akan mahukunta na lauyoyi ko kuma masu hannu wajen yanke hukunci a duk kowace shari'a a faɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa suna da muhimmanci wajen ganin sun kai ƙasar matakin da ake buƙatar a ga ta kai, idan har sun yi amfani da kujerunsu da kuma ƙarfin da suke da shi har ma da ƙwarewarsu wajen gudanar da shari'a ta musamman, da kuma yin adalci akan kowane mai gaskiya a bashi gaskiyar shi, kuma kowane mara gaskiya a bashi rashin gaskiyar shi. Shugaban ya ce duk wasu ƙasashen da suka kai babban mataki yana da mahimmanci a diba hanyoyin da suka bi domin a yi ƙiyasi ko kuma a ga irin matakan da suka ringa ɗauka ga al'ummar ƙasar. Shugaban ya bayyana cewa ginuwar ƙasa yana da alaƙa da zamantowa adalai wajen al'ummar ƙasar da hukumomin ƙasa, wanda wannan yana nuni da cewa kowa a fannin shi, wato a kujerar shi ko ma kuwa wata kujera ce, dole ne ka kasance adali kamar yadda ya faɗi a tun shekarun baya. Wannan ya tabbatar da cewa har zuwa wannan lokacin shugaban yana cikin ƙudurin shi na ganin cewa duk wasu matakan da ya kamata a ringa ɗauka wajen ganin cewa an gina ƙasa ba a yi sanyi da su ba. Idan muka saurari jawabin nashi, yana nuni da tabbatar da cewa baya da wani guri da ya wuce ga duk wani mai laifi ya fuskanci hukunci, da kuma tabbatar da duk mai gaskiya ya samu adalci an kuma wanke shi a kowane fanni. Idan za mu diba a ƙasa gabaki ɗaya, babban abu na biyu ko kuma na farko ma za a iya cewa kasantuwar gaskiya ko kuma kafuwar shari'a a cikin ƙasa yana da matuƙar tasiri wajen kafuwa da ginuwar al'umma, har ma ya kasance al'ummar ƙasa sun zamanto mutanen kirki. Idan da za a yi amfani da ƙarfin da yake akwai wajen hukunta duk wani mai laifi, da za a waye gari ya kasance duk al'ummar ƙasar tsaftatattu ne. Wato tsaftatattu ana nufin cewa duk wani mai laifi za a iya sauke shi daga kowace kujera ko kuma a mayar da shi gefe idan har yana cikin tahiyar gwamnati. Idan kuma baya cikin tahiyar gwamnati, yana cikin al'umma ne, to zai kasance bara gurbi ko kuma za a maida shi gefe, ya kasance duk wasu abubuwa da ake yana kan gefe. Wannan dai matakai ne wanda suke da alaƙa wajen ganin cewa an gina ƙasa. Wannan kuma yana nuni da cewa shugaban a shirye yake ya ga ƙasar ta samu ci gaba da kuma yi mata sababbin garan bawul wajen ganin cewa an yi abubuwa masu muhimmanci wajen gudanar da shari'a. Duk da kasantuwar al'ummar ƙasa suna ga akwai wasu wurare inda ake kasawa wajen kasa yin hukunci ko kuma wajen kasa yin adalci wajen wasu masu ƙarfi a cikin ƙasar. Amma shugaban yana fatan ganin cewa wannan zargi da al'ummar ƙasa suke yi ma ko lauyoyi ko kuma kotuna na shari'a na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, an yi abubuwan da zai share ma mutane tantama. Wannan ko shine babban dalilin da ya sanya shugaban ya zaɓo manya-manyan lauyoyi na faɗin ƙasar aka gudanar da wannan abin a gaban idonsu.
Har ma aka ajiye su a kujeru na gaba-gaba ko sahun farko, domin ya kasance suna ji suna kuma fahimtar abin da shugaban yake faɗi, su kuma fahimci irin jan kunne da muhimmancin da yake akwai wajen kafuwar wannan, wajen zaman wannan taron. Wannan dai labari ne wanda yake da matuƙar tsaho ko kuma yake da tasiri, amma dai a taƙaicen taƙaitawa shugaban ya yi kakkausan magana da kuma jan kunne mai matuƙar muhimmanci da tasiri wajen ganin cewa duk wanda suke da hannu wajen gudanar da hukunci, wato kama daga lauyoyi, masu bincike, masu yanke ƙara, har ma al'ummar ƙasa, mu kasance adalai. Shugaban ya ƙara bayyana cewa ba za a lamunce ba a ci gaba da tafiyar da mulki ko kuma a ci gaba da gina ƙasa wasu suna warwarewa. Musamman ma jami'an tsaro su yi bincike na musamman su kama mai laifi ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan, amma a kai shi kotu a wanke shi. Shugaban ya bayyana cewa ƙasa ba za ta taɓa lamuntar wannan ba. Ya bayyana cewa akwai lauyoyi kuma masu kwatanta adalci. Shugaban yana fata da kuma buƙatar su ƙara ƙaimi, su ƙara zage dantse wajen ganin sun linka ƙoƙarin da suke a halin yanzu, ba don komai ba domin ƙasar ta yi alfahari da su, musamman ma wajen kawo abubuwa masu ci gaba a cikin ƙasar da al'umma. To dai shi ne a taƙaicen taƙaitawa dai kamar yadda muka fassara muku kaɗan daga cikin kalaman na shugaban gwamnati, wato shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdourahamane Tchiani. Inda daga cikin mahalarta taron akwai gwamnan Yamai da wasu mahukunta na ƙasar, musamman ma shugaban gwamnati Premier Minister Ali Lamine Mohamed Zeine. Wannan dai shine a taƙaice. Ga bidiyon ko kuma kaɗan daga cikin jawabin da ya yi da harshen Faransanci ga masu buƙatar saurare.
Et culturelle et d'autre part des attentes de notre peuple. Cette thématique nous oblige à construire de nouvelles approches et, ce faisant, vous offre la possibilité historique d'envisager de meilleures perspectives en rupture d'avec ce que nous avons vécu jusque-là. Elle nous oblige aussi à mesurer les enjeux de l'heure et la portée historique de nos actes, surtout dans un secteur aussi important que celui de la justice. Je vous invite donc à saisir cette opportunité de la refondation pour réformer notre justice en profondeur, lui donner une nouvelle vie en phase avec les aspirations du peuple au nom duquel elle est rendue. Pour ce faire, vous devrez, dans la prise en charge effective de votre thématique, vous départir de toute passion pour vous interroger avec humilité et en digne agent public assermenté dans les termes suivants. Le peuple, au nom duquel la justice est rendue, est-il satisfait de la justice ? Les citoyens ont-ils confiance dans leur justice ? Quelle insuffisance constatons-nous ? Quelles réformes et quels changements de culture devraient être entrepris pour donner à la justice toutes ses lettres de noblesse ? Quelle responsabilité nouvelle pour la justice en rapport avec le respect de notre souveraineté, la défense des intérêts de l'État du Niger et la protection de notre société en cours de refondation ? Mesdames et messieurs, les réponses auxquelles vous parviendrez doivent aller dans le sens de formuler des propositions concrètes et réalistes pour aboutir à des réformes pragmatiques et efficaces à même de refonder notre justice. Je vous exhorte par conséquent à aller au-delà de l'approche habituelle qui consiste à toiletter les textes dans le cadre d'un séminaire. Je vous exhorte également à évaluer les moyens matériels et financiers pour réussir une telle réforme.
Toutefois, sur cette question des moyens matériels et financiers, vous savez tous, nos forces de défense et de sécurité se battent au prix de sacrifices suprêmes pour protéger notre pays contre les forces du mal. Et comment nos concitoyens se mobilisent au fonds de solidarité. À toutes et à tous nos martyrs, nous prions Allah subhanahu wa ta'ala qu'il leur accorde sa rahma et que leur âme repose en paix. Vous comprendrez alors que dans ce contexte, je ne ferai aucune promesse irréaliste et démagogique. Néanmoins, je puis vous assurer que le gouvernement jouera sa partition, Inch'Allah, en mettant à la disposition de la justice les moyens nécessaires pour l'accomplissement de la mission, comme nous l'avons d'ailleurs toujours fait depuis notre accession au pouvoir. Mesdames et messieurs, à ce stade de mon allocution, j'aimerais partager avec vous ce qui relève de mon intime conviction. Je reste en effet convaincu que la justice est avant tout une question d'homme. Une question d'homme dans ses rapports avec la vérité, le droit et la société. D'abord, le rapport avec la vérité. A-t-il le souci de la vérité et la volonté de la défendre? Si la réponse est oui, il va alors œuvrer à la manifestation de la vérité pour ensuite la conforter au moyen du droit tel que doit le faire normalement le bon magistrat.